Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Zuciyar Mutum, wallafar Sumayya Abdulkadir. Washe gari tunda muka yi sallar asubahi ba mu koma barci ba. Nasihohi yake ta yi min akan in kula da kaina, in kula da amanar aurensa, in mai da hankali akan karatuna. Ya ce yana so kafin ya dawo in yi ta ɗaya a makaranta, zai yi min babbar kyauta. Ya faɗa ban ɗaki ya yi wanka, ya shirya cikin riga da wando. Ya juyo ya dube ni, na yi tagumi a gefen gadonsa, ido na cike tab da hawaye. Ya je matajin da ke taje kansa, ya tsuguna a gabana, ya kama hannuna, sannan a nitse ya ja ni cikin jikinsa. Ya soma kissing ɗin bakina zuwa dogon wuyana bayan ya riƙe tufkar gashina da hannun hagunsa. Cikin wani irin passionate kiss mai tsargawa har cikin ƙwaƙwalwa, da ƙarfi na yi baya na ce, "Wannan ai iskanci ne, mijin Sakina, menene haka? Sai ka ce wasu tabaru." Ya rufe baki yana dariya, ya gyaɗa kai, ya danne dariyar, ya ce, "To na daina iskanci, sallama ce nake miki, matar Abdulhakim, irin ta Turawa. Ko ba kya gani suna yi a talabijin?" Na ce, "Ina gani mana, amma ai kai ba Bature ba ne, don me zaka kwaikwaye su bayan su 'yan iska ne dama?" Ya kama baki ya girgiza kai, yana so ya ƙara yin dariya amma ya dake. Ya kama hannuna muka zauna a gefen gado. Ya jawo loka ya ɗebo kuɗi masu kauri ya zube min a cinya, ya ce, "Ki dinga yin cefane kafin na dawo." Sannan ya miƙo min kwalin waya yana nuna min yadda zan yi amfani da ita. Na riƙe wayar ina ta murna. Ya kama hannuna ya limshe ido ya ce, "Sakina, me zaki bani wanda ke zan dinga tunawa da ke a kullum?" Na ce, "Me kake so in baka?" Rufe ido yayi ya nuna min kuncinsa na dama, ya ce, "Ki kissing ɗina, kin ji?" Zarar idanuwa na ce, "Allah ba zan iya ba." Sai ya kamo ni ya rungume a kirjinsa yana saukar da numfashi da sauri-sauri. Ya ce, "Zan yi missing ɗinki sosai, please Sakina, ki kissing ɗina, kin ji?" Jin roƙon yayi yawa ne, gashi yana ta ɓata lokaci, sai na rintse idanuna na yadda yake so. Bayan na gama ne ya ƙara ƙanƙame ni ƙamƙam, tamkar ya tsaga ƙirjinsa ya sanya ni. Al'amarin ya soma ƙoƙarin sauya alƙibla daga Abdulhakim a yau. Gaba ɗaya ya rikice min da wasu sabbin al'amura wanda ban sani ba, ban kuma taɓa tsintar kaina a ciki ba, ban san su ba a cikin ƙananan shekaruna, wanda hakan ya haifar da matsanancin tsoro a gare ni. Sallamar Abdullah a falo ita ce ta katse dukkan wani hanzarinsa, ta kuma ƙwace ni daga hannun mijin Sakina, wanda nake tunanin ɓaɓɓalla ni yake so ya yi. Na rufe idanuna saboda kunya, duk ya ci kwikwiye min shadda ta da ta sha guga. Ya ja babbar jakarsa, ni kuma na ja ƙaramar, muka fito falo. Abdullah ya ce, "Kana duba agogo kuwa? Ka san nisan airport ɗin amma kai zaman ka? Sakina, da komai ya finke mu tafi, su Daddy suna mota suna jira." Ya ce ba za ta je ba, don kuka za ta yi. Haka ya sa murya ya kira Sabuwa, ta fito suka gaisa. Ya ce, "Ni zan tafi, don Allah ki kula da gida da Sakina." Ta ce, "Insha Allahu Alhaji." Ya fita yana waiwaye na, ni kuma ina sharar hawaye. Tun tafiyar mijin Sakina sai na zama wata irin sukuku, babu kuzari. Na saba da mijin Sakina sosai, matakar sabo. Ya shiga raina fiye da tunani. Yau kwana 7 da tafiyarsa, amma har yau kewarsa bata sake ni ba. Walwalata ta ragu, farin ciki na ya taƙaita. A makaranta ba na tsina na komai sai tunanin mijin Sakina da al'amuransa, tare da tuna abubuwan da suka gudana a tsakaninmu masu ƙara min ƙaunarsa. Mutum ne mai kyakkyawar zuciya da kirki na gasken gaske, tare da biya wa ƙuruciyata na karɓar rayuwa a duk yadda ta zo masa. Na samu kaina cikin wani sabon al'amari akan Abdulhakim. Na soma tambayar kaina, shin menene ke damuna ni yar gidan limamai? Aiki ya taru ban yi ba, sai Nadiya nake kai wa ajinsu idan 'yan ajinmu sun yi ta yi min. Don haka da aka zo jarrabawa na kwaso na 30. Yau da daddare Daddy ne ya shigo. Bayan mun gaisa na nufi kicin na kawo masa ruwa da lemu, na zuba masa a tambalan ya sha. Ya dube ni sosai ya ce, "Wannan ramar ta mecece, Sakina?" Na sunkuyar da kaina ina murmushi na ce, "Mun yi jarrabawa ne, Daddy." Ya ce, "Ina sakamakon?" Cike da tsoro na ce, "Yana ɗaki." Ya ce, "To maza ki kawo min na gani." Jiki babu kwari na shiga ɗaki na fiddo mishi result ɗin. Ya duba ya ɗago da sauri ya kalle ni. "Na 30, Sakina?" Na sunkuyar da kai cikin rashin jin daɗi, kamar in ce da ƙasar ta tsage in shige saboda kunya. "Sanda kina gida na nawa kike ɗauka?" Muryata na rawa na ce, "Na 10 ko 8 ko kuma 7." Ya ce, "Hakan na nufin kina da damuwa a yanzu wadda ban sani ba? Faɗa min ko ta mecece." Na ce, "Wallahi Daddy, babu." Ya ce, "To me yasa sakamakon ki bai yi kyau ba? Idan Abdulhakim ya ga wannan, kina ganin zai ji daɗi?" Na girgiza kai ban yi magana ba. Ya ce, "To ki dage, next time kada in ga Sakamako irin wannan. Na ce insha Allahu zan dage, Daddy. Abdulhakim ya ce in tambaye ki menene amfanin wayar da ya baki don ku dinga gaisawa, amma kike rufewa ba kya budawa. Na ce Daddy, wallahi na manta da ita ne saboda exam, amma yanzu zan buɗe. Ya ce maza ki buɗe ta ki sata a caji, kada ki ƙara rufewa sai idan zaki kwanta barci. Duk wata damuwar ki ki sanar da ni, kin ji 'yata Sakina? Ki ɗauka ne da MT duka ɗaya ne, babu bambanci, kin ji? Na samu malamin Islamiyya wanda zai dinga zuwa har gida ranar Asabar da Lahadi yana koyar da ke karatun Alƙur'ani da sauran littattafan addini. Kina so ko? Na ce ina so, Daddy, na gode sosai. Ya ce to Allah ya yi muku albarkar biyayyar da kuka yi mana, kuma ya baku masu yi muku kwatankwacin ta, ko ma fiye da ita. Ni zan wuce, ba kya son komai? Na ce akwai komai kuma akwai kuɗi. Sai dai John ne ya ce yana tunanin albashinsa. Ya ce babu damuwa, zan gaishe. Na ce to shikenan Daddy, a gaida Hajiya. Ya ce za ta ji. Yana fita na yi ɗaki na soma laliban loka inda na san na ajiye wayata. Na fiddo ta na haɗa na jona ta a caji, kankace mai har ta cika. Tun yana tunanin mijin Sakina zai kira yau, gobe ko jibi har na haƙura. Na ci gaba da mai da hankali akan karatuna na Islamiyya da boko. Watanni 5 kenan da tafiyar mijin Sakina. Na dawo daga makaranta, ko yunifom ban cire ba, na shiga gidan Hajiyar Abdulhakim dan na gaishe ta, kasancewar na kwana 2 ban shiga ba. Tun daga bakin ƙofar shiga falon Hajiya na soma jiyo muryar Mami, gabana ne ya faɗi. Na juya zan koma, sai ga su sun fito ita da Hajiya. Ga dukkan alamu tafiya za ta yi. Daidai sanda na juya zan tafi, Mami ta ce Sakina, saboda na zo wajenki shine zaki juya? Na juyo na tsugunna a ƙasa ina gaishe ta. Ta kama hannuna ta ɗago ni ta ce ki yafe ni Sakina kan dukkan abin da ya faru a baya. Na zo ne in ga ɗakin ki kuma in baki haƙuri. Na ce ni baki yi min komai ba, Mami. Ta ce a'a, na yi miki, sai dai ki ce kin yafe min. Na ce to na yafe miki, mu je ki ga ɗakin nawa. Har Hajiya muka je, Mami ta shiga ko ina kuma ta yaba. Ɗakin Abdulhakim ne kaɗai a kulle. Na ɗebo kayan shafe-shafe da yawa na bata. Da ƙyar ma ta karɓa, ta ce ni ya kamata in kawo miki, gashi ban kawo miki komai ba, a ce na karɓa. Na ce na neman albarka ne, Mami. Ta ce to shikenan, Allah ya yi miki albarka. Bayan fitar Mami da Hajiya, na cire uniform ɗina na yi wanka, na zuba riga da skirt cikin kayan da mijin Sakina ya bani, na kunna wa gidan bona da turaren wuta. Na tadda Sabuwa a kicin tana kwashe abinci. Na ce sannu da aiki, ita ma ta yi murmushi ta ce sannu da dawowa. Na ce yau kin yi lattin gama abinci. Ta ce wallahi gas ne ya ƙare, amma akwai electric da shi na yi amfani, kin san kuma ba shi da sauri. Muna haka Sadi ya so mu shigo da jakunkuna manya-manya. Fitowar nan da zan yi, na yi ido huɗu da Abdulhakim a falo yana zaune yana amsa waya. Ya miƙe dogayen ƙafafuwansa samal-samal da su akan kafet, ya jingina da throw pillow. Fitowa ta ina murmushi bai sa ya daina yin wayar da yake yi ba. Na mutsutsuke idanuwana na tabbatar shine, ba gizo idanuwana ke min ba. Ya ƙara wani irin kyau mai sanyin gani a ido. Fatar jikinsa da sajensa sun yi sumul-sumul, sun kwanta sun yi lum, sai sheƙi suke yi. Wani lallausan ƙamshi na tashi a falon wanda ban taɓa jin ƙamshi mai daɗinsa ba. Da gudu na ƙarasa gabansa na zube a daidai ƙafafuwansa ina dariya. Ni kaina na rasa dalilin da yasa yau ban faɗa jikinsa ba kamar yadda na saba. Ya rufe wayar ya cillar da ita akan kujera yana murmushi, ya ce ba irin wannan maraban nake so daga gare ki ba. Ya buɗe min duka hannuwansa na faɗa ciki a hankali, ya rungume ni yana raɗa min cikin kunnuwa na cewa Sakina, na yi kewarki sosai. Yinin ranar zungur Abdulhakim ko masallaci bai je ba. Duk inda yayi ina na nike da shi don tsoron kada ya sake guduwa ya bar ni. Yana tambaya ta abubuwan da suka faru a bayansa. Ya ce in ɗauko result ya gani, jiki babu ƙwari na ɗauko na kawo masa. Ya karɓa ya duba, ya ƙura min ido cike da fushi ya ce alƙawarinmu da ke kenan, Sakina? Na girgiza kai na sunkuyar da kaina. Ya ce tunda haka ne, tsarabar da na kawo miki na fasa baki, Sinadiya zan aikawa, sannan kuma kawo hannunki mu kunce abotar tamu, daga yau bana yi da ke. Na soma share hawaye ina cewa ka yi haƙuri Abdulhakim, ba zan koma ba. Ya yi mamakin kiran sunansa da na yi a yau don ban taɓa yi ba. Ya ce to gaya min dalilin da ya sa ba kya mai da hankali a karatu. Na sunkuyar da kaina na ƙi amsawa. Ya ci gaba da nacin tambaya ta, da ƙyar na iya cewa tunaninka nake yi. Ba ƙaramin mamaki yayi ba. Ya ce kuma dan kina tunanin mijinki sai ki kasa yin karatu? Ba kya tunanin nema karatun nake yi? Ni ma ai ina tunaninki. Amma bana bari ya hana ni ci gaba, ya hana min karatun da zai amfane ni. Wannan shine kashedi na na ƙarshe. Idan kika ƙara ɗauko sama da 10, idan na tafi ba zan sake zuwa ganin ki ba sai na gama duka. Ki ta tunanin nawa idan kin ga tunanin shine yafi dacewa da ke. Ya cillar da report ɗin ya miƙe ya nufi shawa. Ganin yau mijin Sakina yayi fushi da ni duk sai na ji babu daɗi. Hankali na yayi matuƙar tashi. Yana fitowa na kama ƙafafuwansa, hawaye yana ɗiga akan tafukansa, na ce dan Allah ka yi haƙuri, ba zan sake ba.
Muryarsa ce ta yi sanyi ya ce, "Ni kan me kika yi min da zaki bani haƙuri? Iyakaci idan kin ƙi yin karatu, na auro mai karatu wadda za ta koyar da 'ya'yana karatu, ba wadda za ta koya musu tunanin miji ba." Na ƙara tsananta kukana na ce, "Dan Allah kada ka auro kowa, wallahi ba zan sake ba." Ya juya baya yana dariya amma ya gintse, "Saboda me ba kya so na auro wata bayan huɗu Allah ya ce in yi?" Na ce, "Ni dai ba na so, don Allah ka bari." Ya ce, "Ai ba zan bari ba, idan ba za ki yi karatu ba ni ma ba zan fasa yin auren ba." Don haka wannan zangon bayan komawar Abdulhakim na naɗe hannun riga da kafar wando na darfafi karatu babu ji babu gani, na bokon ne har ma da na Islamiyya, kuma kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Na ɗauko ta bakwai a ajinmu. Da Abdulhakim ya zo goya ni ne kawai bai yi ba don ya nuna min farin cikinsa. Har Daddy ma ya yi murna sosai ya kuma sa min albarka. Shekara kwana ga mai yawan rai, a yau muka samu hutu wanda daga shi idan mun dawo za mu shiga aji ɗaya na babbar sakandare. Abdulhakim ya gama kwas ɗinsa a Beirut ya kuma dawo ya kuma samu ƙarin girma a Julius Berger. Yana daga cikin ma'aikatansu da suke ji da shi saboda fasahar da Allah ya bashi idan ya tsara gini ko bature albarka. Sai dai ƙoƙarin da yake na samun transfer zuwa Abuja har yanzu bai samu ba. Shekaru 2 kenan da aurenmu, waɗanda suka yi daidai da cikata shekaru 14 a duniya. Zuwa lokacin na fara sanin kaina, na kuma fara sanin wane ne mijina Abdulhakim Khalil Ribado. Dogo ne, ba shi da kauri sosai, kuma ba shi da rama. Wankan tarwaɗa ne mai miƙaƙƙen hanci, mai yawan sumar kai, ma'abocin yalwar fararen idanu masu sheƙi. Duk inda ake neman mutum ma'abocin kwarjini da kamala za a sanya mijin Sakina a ciki. Babban abin da ke burge mutane da shi shine halayensa masu nagarta. Mijin Sakina yana da sauƙin kai, sannan abin hannunsa bai rufe masa ido ba, kullum bayarwa yake yi, kuma kullum ƙara samu yake. Shekaru 2 kacal da aurenmu, Abdulhakim ba ya ce ga irin alkhairai da buɗi kala-kalan da yake samu ba, wanda yana da tabbacin falalar biyayya ne ga iyaye, don haka yake ƙara riƙe ni Sakina da amana da soyayya ta gaskiya, wanda bai taɓa tunanin zai yi wa wata ɗiya mace ba, har kuma inda yau ke motsi bai taɓa ɗaura min lalurar aure ba. Duk da cewa haƙuri yake yi, yana kuma tunanin Sakina is too young da zai ɗora mata buƙatar auratayya. Rainona kawai yake yi tare da koya min soyayyarsa, don haka yake yawan yin azumin taɗawu'i, wanda ni ban san dalilin yinsa ba, illa duka ranar da ya ce yana azumi, sai na ce, "Azumin me kake yi?" Sai ya ce, "Na neman lada ne, Sakina." Yau yana ofis, ayyuka sun kacame masa, sakatariyarsa ta sanar da shi yana da baƙuwa. Ya dube ta ya ce, "Kin ganni dai gaskiya I'm too busy, ba zan iya ganin kowa ba. Tana iya dawowa gobe idan ta matsu." Ta fita ta shaidawa baƙuwa, ta sake dawowa ta sanar da shi cewa ta ce wai tana son ganin ka a yau. Ya yi mamaki sosai, don kuwa bai fiye yin baƙi mata ba. Ba tare da ya tambayi ko wace ce ba, ya yi umarnin da a shigo da ita. Farida Alƙasam ce ta bayyana a ofishinsa cikin kwalliyar cotton lace farisal mai ban sha'awa. Ta yane kanta da ɗan share-sharen gyale kalar adon leshin jikinta. Duk inda ake neman kyakkyawar mace chocolate color, to Farida ta kai, har ta so ta zarta hakan ma. Tana taku ɗaiɗai cikin tsinin takalminta. Lamsassun idanuwansa ya sanya mata har ta yi wa kanta matsuguni a kujerar da ke fuskantarsa. Ɗan siririn bakinta ɗauke da lallausan murmushi a sanda take zaune. Ta ce, "Kana mamakin ganina ko?" Ya limshe ido ya buɗe ya ce, "Dole ne in yi mamaki, ashe talaka na ganin ku?" Dariya ta yi, ta ce, "Abdulhakim kenan kwana da yawa." Ya ce, "Farida, Farida, yaya aka yi kika tuna da ni?" Ta ce, "Mance mutum irin ka ba abu ba ne mai sauƙi." Hararta ya yi, amma sai ta ɗauka irin kallon da yake mata ne a baya. Sun da suna kallon juna, kowanne da abin da yake tunawa. Shi yana tuna ɗacin soyayyarta da ya ɗanɗana ya gode wa Allah. Ita kuma tana tuna lokuta mafi muhimmanci a gare ta, wato lokacin tarayyar su tun a jami'a. Ta tabbatar mahaifinta ya cuce ta, tun daga ta nan tana ta bokon, banda alhazan birni har yanzu babu wani kwakwaran mashinshini. Ko da yake ba mashinshinin ne babu ba, nagartacce na ƙwarai kamar Abdulhakim ne babu. Sai dai sugar daddy irin wanda babanta ke so ta aura. Wanda shi ma yanzu ya zo yana nadama, ya so ya nemi Abdulhakim don ya bashi haƙuri. Sai dai ya ji daga majiya mai tushe cewa tun a lokacin ya yi aure da 'yar aminin mahaifinsa. Haɗuwarsa da Farida ta faro ne a jami'ar Ahmadu Bello, suna karanta kwas ɗaya, sai dai yana gaba da ita da shekaru 2. Ita kaɗai ce mace a cikin masu yin wannan kwas ɗin a ajinsu, don haka Abdulhakim ya ga ƙarfin halinta kuma ta burge shi sosai, don yana son mutum mai ƙarfin zuciya a karatu mai wahala. Sun fara gaisawa ne ta dalilin abokinsa Nura Sule, wanda ya kasance aboki ga yayan ita Farida, Muhammad Alkasim. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci soyayyar junansu ta kama su, musamman da ta fara neman shi da ya fahimtar da ita abubuwan da suka shige mata duhu. Ta gane Abdulhakim ƙwaro ne akan fanninsa da yi wa sauran 'yan ajinsu fintinkau saboda ɗanbin fasaha da basirar da Allah ya bashi.
Lokacin da Abdulhakim ya kammala karatu, Farida tana shekarar ta uku. Duk da haka ba su rabu ba, suna tare a waya kullum. Sannan idan ta zo weekend gida Kaduna, da yake 'yan Kaduna ne, yana zuwa har ta koma. Daga baya ne su Farida suka koma Abuja lokacin da babanta ya samu hayewa kujerar sanata na Southern Kaduna. Har zuwa lokacin da Farida ta ƙare karatu, ta gabatarwa da iyayenta Abdulhakim a matsayin mijin da ta zaɓa. Budar bakin mahaifinta sai cewa yayi, "Menene matsayin ubansa?" Ta ce alƙali. Ya ce, "Shi kuma yaron aikin me yake yi?" Ta ce bai daɗe da samun aiki a Julius Berger ba. Sanata Alkasim ya yi tsaki ya ce, "Kai, kin gane ko Farida, ba na son ki da auren ƙananan mutane. Ke kaɗai ce ‘'yata mace cikin ‘'ya'yana. Ina son ki da auren da zaki huta, ba in ɗaure akuya ta dawo tana ci min danga ba. Don haka ba zan karɓi maganar wannan yaro ba. Ki ci gaba da karatunki har Allah ya kawo miki daidai ke." Farida ta rasa inda za ta sa kanta, don hakika tana son Abdulhakim ɗinta, shi ɗin take so ba waya ban hannunsa ba. Ta yi kuka sosai kuma ta yi roƙon duniya, amma Sanata Alƙasim ya ki amincewa da batunta. Don haka da aka kawo kayan auren Abdulhakim, a take juyar da su da abunsu, wanda kuma hakan ya fusata alƙali Khalil Ribado ya nema wa Abdulhakim aure na. Masoya kan Farida ta gansu kala-kala, sai dai duk ba irin wanda take so ba, sai zaɓin babanta, wanda ita kuma ta ƙi yarda da hakan. Sai kawai ta fara karatun masters a Jami'ar Ahmadu Bello. A halin yanzu ta kammala, sai rubutun project take yi. Mahaifin Farida shi da kansa ya zauna ya yi tunani, ya gane cewa bai kyauta wa 'yarsa ba. Ya yarda Farida ba za ta taɓa son kowa bayan Abdulhakim Ribado. Rashin aurenta ya dame shi, don auren da ya yi mata da abokinsa ba ta daɗe ba ta kashe auren ta fito. Don haka ne ya soma neman inda zai ga Abdulhakim. A lokacin aka gaya masa cewa ya bar ƙasar kuma ya yi aure. Ya yi kiran Farida ya ce ya amince mata ta nemi Abdulhakim su sasanta, idan har ya amince zai aure ta, ko da a ta biyu ne shi ya amince. Farida ta rasa inda za ta sa kanta don farin ciki. Gani take yi kamar ta aure Abdulhakim ta gama, don ta san Abdulhakim ɗin ba zai taɓa iya daina santa ba, ko da kuwa a ce mata 10 ya aura, balle kuma mace ɗaya. Don haka ne yau ta yi tattaki har Lagos ta same shi a ofis. Abdulhakim ya canja, ya ƙara gigita ta. Ofishinsa kaɗai abin kallo ne, balle shi mamallakin ofis ɗin, wanda ya yi wani irin lallausan kyau haɗi da murjewa, tabbacin ilimi da naira sun zauna da gindinsu. Yana sanye ne da baƙaƙen suit waɗanda ya matse wuyansa da ruwan tokar tie mai santsi, ƙafafuwansa cikin baƙin rufaffen cover ƙirar Italy. Ya tara lallausar suma a kansa, idan ka yi masa kallo ɗaya ba za ka so ka ɗauke idonka ba. Haɗuwarsa ta kai inda kowace lafiyar ɗiya mace ke buri, duk kyau, nasaba da iliminta, har ta ji ta raina kanta da duk abin da take takama da shi. Sai dai hakan baya nufin za ta kasa isar da saƙon da ya taso da ita gari ya gari tun daga Abuja har Lagos. Da ganinsa kaga ɗaya daga cikin 'yan gatan ma'aikatan Julius Berger tsantsa, waɗanda ke daga gaba-gaba ake kuma matuƙar ji da su. Ganin ta yi shiru tana tunani, sai ya kawar da shirin ta hanyar faɗin, "Farida, ya aka yi ne? Menene labari? Yaya Muhammad kuma yaya mai gidan naki?" Ta ɗaga fararen idanuwanta ta kalle shi, amma ta kasa jurewa saboda yadda gaba ɗaya Abdulhakim ɗin ya canja mata da tsabar kwarjinin da ya yi mata. Babu wannan lallausar kallon da yake yi mata a da cikin fararen ƙwayar idanuwansa. Gwiwoyinta ne suka yi sanyi. Ta sunkuyar da kai, idanuwanta cike da kwalla, ta samu kanta da yanka ƙarya ba tare ta shirya ba. Ta ce, "Ban yi aure ba." Cikin mamaki ya dube ta, amma sai ya ɓoye mamakin nasa, ta ƙara da cewa, "Muhammad ya yi aure, yana NNPC na nan Lagos. A gidansa ma na sauka, kuma shi ma yana tambayar ka. Ya yi takaicin rashin auren mu. A yau na zo ne Abdul musamman dai in baka haƙuri, in kuma isar da saƙon Daddy na cewar ya gane ya yi kuskure, mu dawo da soyayyar mu. Don tun da aka yi haka ban ƙara sauraron kowane ɗa namiji ba. Ka yi haƙuri Abdul, Daddy ya yi nadama, ka yi haƙuri mu yi aure don Allah." Sai hawaye ya fara zubo mata. Bai katse ta ba har sai da ta gama, sai dai zuciyarsa ta so su da kukan da take yi, baya son ganin mace na kuka, musamman a dalilinsa. Ya cire tissue guda uku ya mika mata ya ce, "Share hawayen." Ta karɓa tana sharewa, a ransa yana faɗin, "Rashin aure na da ke Farida rahama ne a gare ni, alheri ne mai ɗimbin yawa, don hakan ne yayi sanadin da na samu matar Abdulhakim wanda har yau ban kosa da tarin ƙuruciyarta ba." Ya buɗe murya sosai ya ce, "Farida, kina da labarin na yi aure?" Ta ɗaga kai ba tare ta haɗa ido da shi ba, ya ce, "To kin shirya zama da talaka mai mata ne?" Farcin ya taɓa zuciyarta sosai, don haka bata ba shi amsa ba. Ya ƙura wa hoton matar Abdulhakim da ke cikin wani kyakkyawan frame ido da ke kan tebur ɗinsa, sai murmushi take cikin uniform ɗinta, shi ma murmushin ya yi mata kamar tana kallonsa. Rabansa da ita yau kwanaki 5 kenan, yana tunanin nan ba da jimawa ba zai canja akalar rayuwarsu zuwa irin ta kowaɗanne ma'aurata na haƙiƙa. Don in bai manta ba, Abbanta ya gaya masa cewar a watan Afrilu mai kamawa ne Sakina za ta cika shekaru 15, wanda shine target point ɗinsa na miƙa mata akalar rayuwarsa. To kuma sai ga Farida, wadda har gobe akwai barbashin santa a zuciyarsa don tana burge shi sosai saboda hazaƙa da jarumta a fannin karatu. Tana ba shi sha'awa don ta san kanta, ta san yadda za ta nuna masa soyayya mai tsafta ba ta sakarci ba wai don ta yi zurfi a karatu. A kamila take, cike da aji da sanyin zuciya, yadda ya san ba zai sha wahalar lankwasa ta ba duk tarin iliminta. Ganin ta yi shiru ya sake cewa, "Ina da mata Farida, shekaru 2.5 kenan da aurenmu. Na ɗauki al'amari na ƙaddara, ban ƙullaci kowa ba, balle kuma babanki wanda ke da iko da damar zaɓa miki mijin da ya dace da ke. Zan iya auren ki a matsayin mace ta biyu Farida, domin har gobe ina son ki. Sai dai bana jin iyayena za su kuma yin murna da maganar ki, domin mahaifina ransa ya ɓaci sosai. Don haka ki bani lokaci in yi tunani. Ki yarda har gobe ban daina tuna ki ba da lokutan mu na baya." Ta yi ajiyar zuciya mai ƙarfi irin ta samun salama a zuci, ruhi da kuma gangar jiki. Ko da wannan ta tsira, ta gode wa Allah, ta yarda Abdulhakim bai manta da ita da kuma soyayyarta ba. Ta ce, "Kamar kwanaki nawa zan baka? Domin wallahi na kagon san matsayina." Murmushi ya yi sosai yana tunanin yadda za su kwashe da matar Abdulhakim idan ya ce zai ƙara aure, don ta sha faɗa masa cewa ba ta so tun da ƙananan shekarunta, balle yanzu da ta fara mallakar hankalinta. Ya ce, "Ki bani kwanaki 7, insha Allahu za ki ji komai. Idan yin yin, idan kuma barin barin. Ki gaida Muhammad." Nan suka yi musayar lambar waya, ya rako ta har inda ta adana motarta. Ya da ya tsaya a wurin yana tunani, daga baya kuma ya koma ofishinsa. Ganin tunani ya dame shi ne ya tattara komai ya yi gida don ya kasa hatta ma aikin. Tausayin Farida ne fara a cikin ransa, ya kuma yarda da cewa soyayyar da ta yi masa ne ya hana ta aure har zuwa wannan lokacin. Ya yi wanka, ya zuba shadda wando, ya kwanta a falonsa. Kukun shi Alfane ya shirya masa abinci a tebur, shi kuma yana ta ansa waya. Ya yi kiran Abdallah ya ce, "Ko za ka iya zuwa nan Lagos mu yi wata shawara?" Ya ce, "Gaskiya ba da sararin aiki, mu haɗu kawai next week a gida, in ce ko lafiya." Ya ce, "Lafiya sai alkhairi, sai mun haɗin dai kawai." Yana kashe wayar kira na na shigowa, ya kashe ya kira ni da tasa wayar. "Yaya aka yi ne matas?" Murmushi na yi kamar yadda na tabbatar shi ma murmushin yake yi. Na ce, "Za ka zo Friday?" Ya ce, "A'a, sai upper week." Kamar na yi kuka na ce, "Amma me yasa haka mijin Sakina?" Ya ce, "Come on matas, ayyuka ne suka yi yawa, ki yi haƙuri kin ji, ki min uzuri kin ji baby na." Na kyalkyale da dariya na ce, "Awo, ni ce ma bebinka?" Ya ce, "Ke baby ce mana kamar teddy. Ko in siyo miki teddy ne? Jiya na gan su bula bula a wani boutique." Na ce, "Dan Allah ina so." Ya ce, "Kar ki damu, na miki alƙawarin zan kawo teddy kin ji." Haka muka rabu cike da farin ciki da kewar juna. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade